Salamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga yadda ake canza kilometers zuwa meters. So a nan an ba da wani hint, aka ce 1000 meters equals to 1 kilometers, wato kowane 1000 shi ke daidai da kilomita 1. So kowane 1000 meters shi ne kilomita 1 kenan. Yanzu a nan an ba mu 5.472 kilometers da kuma 2.619 kilometers, za mu mai da su meters. Idan za mu canza wannan 5.472 kilometers ɗin, wannan duka is already in kilometers, za mu iya raba su. 5 kilometers, mu raba wanda yake bayan decimal point da wanda yake gaba. Wannan ya zama 0.472 kilometers saboda mu ji daɗin canjawa. Wannan da yake bayan decimal point ɗin ba shi da wahalan canjawa, already yana 5 kilometers. Idan kai times 1000, kaga ya zama 5000 meters kenan, tunda kowane 1000 meters zai baka 1 kilometers ne. So 5000 meters kenan shine zai bada me? 5 kilometers idan muka yi times 5. Yanzu nan 5 kilometers ɗinmu ya zama me? 5000 meters. Idan aka yi 5 times 1000, ya bada 5000 meters, plus wannan kuma muna da 0.472, shi ma za mu yi me? Times 1000. Wannan times 1000, wannan times 1000. Idan aka yi multiplying, ya zama me? 5000 meters, plus wannan idan aka yi times 1000 ya zama me? 0.472. Za mu yi shifting haka, 1 2 3 zeros ɗinmu, so ya zama me? 472 meters. Sai mu yi adding da wannan, ya zama 5472 meters. Yanda ake canza shi kenan. So 5.472 kilometers, za mu yi me? Wannan times 1000, wannan ma times 1000. Wannan times 1000 ya bada 5000, sai ka yi adding da wannan, plus wannan idan ka yi times 1000 na 0.472, tunda 3 zeros ne, 1 2 3, za mu shifting 3 places, 1 2 3, shikenan ya zama 472 meters. So sai a adding to wannan, ya zama 5472 meters. So wannan zan bar muku ku gwada, ku ajiye mana amsan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu, kada ku manta idan ba ku yi subscribing channel ɗin ba ku yi. Mun gode.